Ayoyin da suke gaya mana ci gaban wancan bawan Allah wanda ake kiransa mu'minu ali fir'aun, wancan mumini da aka same shi daga cikin mutanen Fir'auna, wanda mun ji inda ya ƙara bayani inda yake cewa: a taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, fa in yaku kadhiban fa alayhi kadhibu, wa in yaku sadiqan yusibukum ba'd alladhi ya'idukum, inna Allah la yahdi man huwa musrifun kazzab. To karatu na yau ci gaba ne daga bayani. Yace ya qaumi, wannan bawan Allah mu'min ali fir'aun ya ce ya ku mutane na, ya qaumi, ya ku mutane na. Kaga a cikin wannan bayani nasa akwai tausasawa. Ya ku wanda yake ni a cikin ku nake, ya ku jama'a ta, ya ku ahalina, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, lakumul mulku yawma, yau kuke da mulki a ƙasar Misra, mulki na ku ne, lakumul mulku yawma zahirina fil ard, kuma ku ne kuke da ƙarfi a bayan ƙasa, ma'ana ku ne kuke da mulki, kuma kun fi ƙarfin Banu Isra'ila, kun fi ƙarfin su, kuna tirsasa su, kuna bautar da su. Wannan shine abin da Allah ya ba ku. Amma a yau, faman yansuruna min ba'sillah, amma tambayar zan muku, waye zai taimake mu daga kamun Ubangiji in ja'ana, in kamun Allah ya zo mana, wa zai cece mu? Kaga wannan abin da wannan bawan Allah ya faɗa, wato nasiha ce ga duk wani wanda Allah ya bashi wata dama, ko Allah ya bashi wani iko, ko Allah ya bashi wani mulki. Kowa ya san mulki baya gama, ko mahaukaci ya san wannan. Yace lakumul mulku yawma, yau ku kuke da mulki. A san da mutum yake da mulki, yake aka bashi iko na dama, zai abin da ya ga dama. To amma abin da zai dinga tunani shine in ya je gaban Allah me zai faɗa. Wannan shine abin da dukkanin wanda Allah ya bashi mulki ko dama ya kamata ya dinga tunawa. Ina ma a ce masu mulki za a dinga rubuta musu wannan aya a ƙofar abin da ofis ɗinsu: ya qaumi lakumul mulku yawma zahirina fil ardi faman yansuruna min ba'sillahi in ja'ana. Ko kuke da mulki, kuke da ƙarfi a doron ƙasa, to waye kuma faman yansuruna, waje taimake mu, waje agaza mana, waje tseratar da mu min ba'sillahi, daga fushin Allah, daga kamun Allah, in ja'ana, idan ya zo mana? Kaga wani mutum sai ya yi sai a hankali. Saboda idan zai yi wani abu, sai ga to dama da Allah ya bashi, cewa idan dama da in ya zo gaban Allah, abin da zai yi zai tsiratar da shi ko ba zai tsiratar da shi ba. Kullum ya dinga duba mai abin da kamun Allah, tsayawa a gaban Allah, jawabi a gaban Allah. Shi yasa ga kamar yadda wasu za ga wasu masu mulkin kullum abin da suke dubawa mai doka ta tanada, mai constitution ya ce, don kada saba doka ko. To abin da ya fi, to ka fi duba dokar Allah fiye da yadda za ka duba dokar ƙasa. Ka ce wannan abin da zan yi, menene shari'ar Allah a kai? Wannan abin da zan yi, me Allah yake so? Shi za sai da na Umar ya ce mafiya yawan waɗanda suke zama a fadarsa, ya ce masana Alƙur'ani, saboda yana so in zai zartar da wani abu, wani sai ce a'a, qala Allah ta'ala, sai ya tunatar da shi da abin da Allah ya faɗa, domin wannan shi ne zai tseratar da bawa a gaban Allah bayan ya mutu. To abin da ta shi malamin wannan bawan Allah ya musu wannan cewa kamar a ku kuke da rinjaye, kuke da mulki da rinjaye da ƙarfi a doron a ƙasar Misra, to waye kuma zai tseratar da ku daga azabar Allah idan kuka kashe Annabi Musa? Domin ƙadiyya ana magana ne akan Fir'auna ya lashe takobin cewa sai ya kashe Annabi Musa, duk da dai ƙarya yake, ya san ba zai iya ba, to amma ya faɗa wa mutanensa. Yace to in ku kashe shi, waye zai kiyaye ku daga fushin Allah, daga azabar Allah, in Allah in ya zo muku?
Kenan ni fa ban ce ba na tare da ku ba. Kuma in ja'ana, idan wannan azaba ta zo mana, kaga ma'ana hadda me hadda shi, kaga ma'ana yana yin wa'azi ina da amma fa ni fa ina tare da ku. Duk wannan yana mai koyi imaninsa. To lokacin da ya wannan bayanin, qala fir'aun, sai fir'aun ya ce ma urikum illa ma ara, ai babu abin da nake gane muku sai abin da na gani. Ma urikum, babu wani ra'ayi da nake ganin ya dace illa ma ara, sai ra'ayina. Ma urikum, ba na ganin muku da wata maslaha, ba na ganin muku da wani abu da ya dace illa ma ara, sai abin da ni na gani, sai abin da tunanina ya bani. Wa kuma ya ce kuma wa ma ahadikum illa sabila rashad. Nan ma fir'auna zai wa'azi. Wa ma ahadikum, kuma ni bana shiryatar da ku zuwa komai illa sabila rashad, sai ta farki wanda yake na daidai, farki wanda yake za a samu zaman lafiya, za a samu abin da ya dace. Yace haka nake ga muku. To duk da fir'auna ya katse wannan bawan Allah, ya ce ya rabu kan cewa wannan bawan Allah yana so ya kawo tunani ne, ya kaɗe shi a kawai abin da na gane muku na kashe fir'aun, na kashe Annabi Musa shine daidai. Wannan bawan Allah duk da aka bai yi haƙuri ba. Wa qala alladhi amana, sai wanda ya yi imanin nan sai ya ce da shi, sai ya ce ya qaumi, ya ce ya ku mutane na. Nan ma akwai mai tausasawa a cikin magana. Ya qaumi, ya ku mutane na, inni akhafu alaikum mithla yawmil Ahzab, hakika ni ina tsoratan muku irin kwatankwacin ranar ƙungiyoyi, ranar dandazon kafirai wanda Allah ya halakar da su. Ina ji muku irin wannan ranar al-ahzab, ranar wato gangamin mutane. Su waye gangamin mutane? Sai ya fassara misala da'abi qaumi nuhin wa adin wa Thamud. Yace ina ji muku wato wannan rana, ranar azaba, irin ranar da Allah ya halakar da wasu jama'u da dama. Sai ce misala da'abi qaumi nuhin, shine wanda shi da tafsirin a misala yawmil Ahzab, misala da'abi qaumi nuhin, misalin irin al'adar nan da ta samu mutanen annabi Nuhu, wa adin, da irin abin nan da ya sami adawa, wa samuda, da wanda ya samu samudawa. Me ya wata al'ada ta same su? Allah ya turo musu manzo, suka yi nufin taɓa wannan manzon, Allah ya halakar da su. To kuma haka nake jiye mu. A cikin wannan bayanin na bawan Allah, abin da yake nunawa, ashe al'ummomi na baya suna sanin labarin al'ummomi waɗanda suka gabace su. Kamar mu yanzu da muke bayani, mai bayanin zamanin manzon Allah, mai bayanin yaƙin Badar, yaƙin Uhudu, mai bayanin zamanin Annabi Isa, zamanin Annabi Musa, zamanin Adawa. To yadda mu muka samu, su ma al'ummomin da duk suna da wannan labarin. Domin shi wannan malamin, shi wannan bawan Allah, wannan muminin yana tsoratar da su irin abin da ya samu mutanen Annabi Nuhu. Ma'ana sun san me? Sun san abin da ya samu mutanen Annabi Nuhu. Sun san tarihinsu, sun san abin da ya sami Adawa, sun san tarihinsu, sun san abin da ya sami Samudawa. Domin gashi shi ya faɗa. Kuma da ban sani ba, da ba zai tsoratar da su akan abin da ban sani ba. Yace ina tsoratar muku wayannan mutane, ma'ana ku kun sani. To wannan shine zai baka mamakin fandarewa mutane. Yanzu ashe mutanen Fir'auna sun san cewa mutanen Annabi Nuhu Allah ya halakar da su dan sun ƙaryata manzo, ya halakar da Adawa dan sun ƙaryata Annabi Hudu, ya halaka Samudawa dan sun ƙaryata Annabi Salih. Ashe al'ummomi duk sun san wannan, duk sun san wannan. Amma kowace al'umma in manzanta ya zo mata sai ta ƙaryata shi, maimakon su yi izina da abin da ya gabata. To wannan yana nuna maka wato rashin hankali irin na mutane. Ya kamata mutum ya kasance yana yin izina da abin da yake ya gabata. Ko a rayuwarka ta yau da kullum, me ya faru jiya zai taimake ka me ya kamata ka yi yau. Yake cewa wallazina min ba'dihim, da ma waɗanda suka zo bayan su. Kaga irin gidan mutanen Annabi Lutu, irin su mutanen Annabi Shu'aibu, irin su Cancanci a halakar da su ne, sun yi abin da ya kamata a ce an halakar da su ne, kuma wannan abin da suka yi aka halakar da su irinsa nake jiye muku. Sai ce ya kauni, ya ce ya ku mutane na, har ila yau. Bayan ya tsoratar da su daga azabar duniya, sannan zai kuma tsoratar da su daga azabar lahira. Ji wannan bawan Allah, kai ka ce wa'azi ike irin na annabawa. Alama wannan abin da yake daga wa'azin nan, mutumin nan ya lazimci Annabi Musa, ya jiyo wa'azuzzuka daga wajen Annabi Musa, domin gashi ya tsoratar da su azabar duniya, kuma zai tsoratar su da azabar lahira. Yace ya in baka tsoron wannan ba, to ka ji tsoron wannan. Yace ya komi, ya ku mutane na, inni akhafu alaikum, ni ina jin tsoron yawmat tanad, wato ranar kiraye kiraye a kanku, ranar kiraye kiraye shine ranar alkiyama kenan. Ranar wayo Allah na. Ina jiye muku ranar wayo Allah na, ranar da kafirai za su dinga kiraye kiraye. Ina tsoratar da ku akan wannan rana, za ku dinga ihu da audu nalika subura, kuna ya halaka ta, ya halaka ta, ya halaka ta. An ce ina tsoratar muku wannan rana. Sai ya musu bayanin wacce ce yawmat tanad ɗin nan. Ya ce yawma tuwalluna mudbirina, lokacin da za ku juya kuna masu runtumawa a guje, shine ranar alkiyama kenan. Kaga ma'ana kenan ya ji wa'azin Annabi Musa cewa ya ji kan cewa ranar alkiyama, kamar yadda ya zo a cikin asar, ranar alkiyama idan aka tara 'yan wuta, wuta za ta zo tana gunji, tana ƙaraji, tana fusga. To ita daga wannan ƙarajin tana ihu, tana so a bata abincinta. To a sanar ta yi wannan ihu, to su kuma 'yan wuta suna ganin ta yi wannan hargagin ta ihu, sai su runtuma a guje. Su kuma mala'iku kuma suna dukansu, suna kora su, ku shiga, sai kun shige ta. Ana jawo su, tana ihu, ana kai su. Duk lokacin da suka zo wata kantsara, wani guri, in suka kai wannan gurnanin sai su dawo a guje. Mala'iku sai su turke su, su dinga dukan fuskokinsu da guduma, suna angiza su, sai kun je. Shi ne ke cewa yau mutuwar nuna mudibirina, ranar da za ku juya kuna masu gudu. Malakum min Allahi min asim, a ranar da babu wani mai kare ku daga azabar Allah. Malakum min asimin, ba ku da wani wanda zai ije muku, ya kautar da ku, ya kare ku daga azabar Allah. Yace ina ji muku wannan rana. Amma duk da wannan wa'azin nawa, wa man yudlilillahu, kaga wannan Allah ya batar da shi, fa ma lahu min had, ba shi da wani wanda zai shirya da shi. Walillahi subhanakallahumma wa